Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani. A wannan magani ne na rariyar hannu. Laƙani ne na rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da kake fama da matsala na rariyar hannu, to kai amfani da wannan sirri za ka rabu da wannan matsala insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke indai kina fama da rariyar hannu, to ki amfani da wannan sirrin za ki rabu da wannan rariyar hannun da yardar Allah. To shi rariyar hannu shine za ka samu ko idan mutum yana harkar kasuwanci, to za ka ga ana yawan yin ciniki sosai amma kuma mutum sai ya riƙa rasa kuɗaɗen gashi an yi cinikin to amma kuɗaɗen sai a ga wasu kuɗin babu. Yauwa, wasu kuɗin babu ko kuma wani za ka samu duk abin da ya kama. Yau wani za ka ga yana tsaka da yin kasuwa, kasuwar tana tafiya sosai to daga baya kuma sai ya zo ya lalace. To insha Allah wannan dai magani ne na rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske. Kuma namiji za ka iya yi idan kana fama da wannan matsala ko kuma mace ke ma za ki yi idan kina fama da wannan matsala insha Allahu ta'ala. Kuma akwai wanda za ka samu zai je zai ajiye kuɗi. Idan ya ajiye kuɗin nan sai ya zo ko zai ɗauki kuɗin sai ya samu wasu kuɗin babu kuma ya samu duka ma an kwashe. Ko kuma mace ne idan kin ajiye kuɗi za ki zo ki samu kuɗin nan babu ko ki zo ki rasa kuɗin. Insha Allah duka wannan matsala in dai har mutum ya yi amfani da wannan sirri to fa zai rabu da wannan abu insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku wannan sirri ne na rariyar hannu, magani ne na rariyar hannu. Idan namiji kana fama da matsala na rariyar hannu to ga sirri za mu baka ka je ka yi shi insha Allah. Idan ma mace ne kike fama da matsala na rariyar hannu to ki amfani da wannan sirri. Kuma shi rariyar hannun nan ya kasu iri-iri. Wani za ka samu kasuwanci yake yi, za a yi ta yin ciniki amma kuma sai ya zo ya rasa kuɗin ina suka shiga. Yauwa, sai mutum a zo a samu wasu kuɗin gasu wasu kuɗin kuma babu. Ko kuma wani za ka samu zai je zai ajiye kuɗi da hannunsa, wani kamar ya je ajiye kamar 50,000 ko 60 ko 70 sai ya zo ya samu ko an babu 10,000 a ciki ko ba 20,000 ko ba 30,000 ne haka. Ko kuma duk abin da mutum sana'ar da ka kama abu sai ya ƙi. In sha Allah ka yi amfani da wannan sirri insha Allah. Da shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine da farko mutum zai nemo itacen lalle ɗanye. Idan ya samo itacen lallen nan to sai ya zo sai ya shanya shi ya bushe. Idan ya bushe sai ya feƙe shi ya zama alƙalami. Bayan ya zama alƙalamin nan to mutum zai samo tawada da allo. To sai ya rubuta kursiyu ƙafa bakwai a jikin allo, kursiyu ƙafa bakwai a jikin allo. To idan mutum ya rubuta to zai ajiye rubutun nan sai dare yayi idan zai kwanta bacci sai ya wanke dama already mutum sai ya gama komai, ko mace ko namiji mutum zai rubuta ƙafa bakwai a jikin allo amma da icen lalle. To mutum zai ajiye rubutun sai zai kwanta bacci already ka gama duk abin da za ka yi ko kin gama duk abin da za ki yi kawai mutum bacci zai yi. To sai mutum ya wanke wannan rubutun. Idan mutum ya wanke wannan rubutun to sai ya kalli gabar sai ya ƙudurta niyya zan sha rubutun nan da niyyar Allah ka raba ni da rariyar hannun nan. In ma ajiye kuɗi kake yi kake rasawa to sai ka faɗa. In ma mace haka rariyar hannun ne in ma ajiye kuɗi kake rasawa to sai ki ƙudurta niyya. To mutum idan ya sha rubutun to zai ɗan rage kaɗan. To bayan mutum ya rage kaɗan sai ya ɗan zuba shi a hannunsa kaɗan. To sai mutum ya shashshafe hannunsa iya gwiwar hannunsa ya shashshafe hannunsa.
Ya goggoga masa tsakanin yatsunsa ne, bayan ya goggoga kuma ya ɗan tsiyayi kaɗan, sai ya shafa a kansa da fuskarsa. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7, kullum haka tsawon kwana 7. To a rana ta takwas mutum zai je zai samo zakaru guda biyu manya, sai ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. To insha Allahu duk wanda ya yi wannan ba rariyar hannu ba ko ma mene ne Allah ya yarda sai ka rabu da shi da yardar Allah. Kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, mallaka, 'yan mata da zaurawa muna ba da taimako ɓangaren samun mijin aure idan mace na neman mijin aure. Ko kuma idan mutum yana yin kasuwanci, kasuwancin ka kullum baya yake baya gaba, insha Allah ka tuntuɓe mu. Kuma muna ba da taimako, muna yin istihara idan kamar saurayi ko zai yi aure yana so a mar istihara ya ga wannan auren akwai alkhairi ko babu. Insha Allah to muna yi wa mutum istihara akan wannan. Da dai dukkan sauran buƙatu, in dai buƙata ta alkhairi ne insha Allah, in dai har an tuntuɓe mu an shaida mana, to insha Allah mu kuma za mu yi wa mutum abin da zai samu biyan buƙata insha Allahu ta'ala. To yin wa Allah Ubangiji ya taimake mu ya riƙo da hannayenmu. Bisalam.